Yanzu wancan da yake so a baya ministan raɓe, he gayi kuma ya gama mutanensa kuri, za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, gashi ko advisor Awa.
An ce fa cewa ya baya so.
To muna fata Allah ya bashi lafiya, shine magana da muke so mu magana yanzu. Amma ai mu alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Duk mutumin da yake Kano ta Arewa, so wallahi azimin ai shi addu'arsa ta gama kansuwa ansuwa. Sai da alhamdulillah mu yanzu mutanen Kano ta Arewa ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Mutumin nan ATM Gwarzo, mun tabbatar da cewa mutum ne mai quality, mutum ne kaga da dan Kwankwasiya, da dan PRP, da dan APGA, da dan wane ne, kowa murna yake samu saboda an san dattijo ne. So kaga irin wannan abin shi ake so a shugabanci, mutum mai kishin yankinsa, mutum mai kishin al'umma, mutumin da mutanen jihar Kano gaba ɗaya suke murna, suke farin ciki da samun sa minista, kuma babban minista, minista mai faɗa a ji, ministan da duk mutumin Kano wallahi sai farin ciki. In dai kaga mutum a Kano bai farin ciki, to dan tatsine ne. Mun tabbatar da cewa ba masoyin Kano ba ne, ba masoyin Najeriya ba ne, ba masoyin arewacin Najeriya ba ne, ba kuma masoyin ci gaban arewacin Najeriya ba ne. To shi yasa muka ce magana ake ta masu kishi. Yanzu misali, yanzu in ka je ka ɗauko a Kano ta Arewa nan, mu ne muke da Sanato Barau Jibrin Maliya a wannan layi na sanatocin wannan, Turawa ma ce suke masa educated excellency. In ka je ka ɗauko a layin Kano ta Arewa nan, nan muke da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi kansa mutumin nan shine mutumin da yake dukan yan ƙwaya, yake dukan waɗannan mutanen jihar Kano suke cewa yan tatsi ne. To kaga wannan abun, mu alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, shine lamba ɗaya yanzu a Najeriya. Ko ka ki ko ka so ko ratse za ka yi a jam'iyya, sai ka zo layinsa. To kaga wannan shine dattijo. In ka je ka ɗauko layin matasa, mu ne muke da Nura NBS Bichi. Shi mutum ne wanda yake iban matasa layi, lungu da saƙo, yake taimakon matasa, yake fitar daga matasa kangin da suke ciki. So alhamdulillah, wannan godiya ce ga Allah madaukakin shi. Ba ina son tabbatar muku kamar NBS mutum ne wanda a yanzu wannan rantsuwar da za a ya ebi mutane sama da mutum 300, ya ce ku tafi Abuja ku jira ranar rantsuwa. To kaga wannan mutum ne wannan mu muke alfahari da matashi na matasa ne, bai wuce sa'a na ba. Ina irin wannan abun. To kuma gani ifa wajen iyayen gida, wajen iyaye, wajen dattijai waɗanda suke mulkin Kano ta Arewa tun daga farko har ƙarshe, mutane na kirki. So yasa mu wannan magana ce akan masu kishi na ɗauko ta. Kuma in ka je ka ɗauko Tigwar nan, lokacin da ya ciyaman local government, shine faɗi ciyaman har sau huɗu duk jihar Kano. Wanne ne wannan abun? Shine i kwamishina, shine i harkar ruwa. A kwamishinan nan da aka yi harkar ruwa, sai da i wadatar da Kano ta ruwa. Duk Kano babu wanda aka samu wannan lokacin. In ka je ka ɗauko riƙe amana da riƙe adalci, Tinubu da kansa har yanzu ce yake ruwa baba. Sai da lokacin da ya takara a ACN, har yanzu Tinubu ya ce kai ne jajirtacce, kai ne nagartacce, kai ne mutumin da ka fitar da duk reka Kano, duk inda ake ba da ruwa, sai da Tigwar iba tarihi, ibar abubuwa wannan mutane sun suka gani, suka taba su gani. Duk mutumin a zamanin Tigwar lokacin da yake kwamishinan ruwa, ina son tabbatar muku, in kace baka sha ruwa ba, dama kai bakin ciki kake da ruwan jihar Kano. To kaga irin wannan abin muke so. To yadda aka ce yanzu aka ce a ɓangaren ruwa an bahi ministan ruwa, to in kai wasa wallahi ruwa ta saman gidanka zai ringa zubowa. Ka tabbatar da cewa mutum ne mai kishin Kano, mai ƙauna Kano.
Wai Gaggawan me kuke yi ne ba za ku bari ku ga yadda za ta kasance?
A to mutum wanda ya san mutuncin mutane, ai ana mafatan alkhairi. Kai ma ka sani duk mutum wannan yan azababin da suke rabe da aka zo kuma yanzu aka doke su tun ko kwana dan gora je muka buge su ba ma su karasa Zaria ba. Ai su ya kamata ga wannan magana, mu muke arababi.
Magana fa ake da cewa ki faɗi ne kai kuke domin sun kada ku a Kano, suke da Kano, ku da ba ku da gida.
An yi magudi a Kano, zaka ce an yi cushen ƙuri'a, an yi bypass, an yi sumoga, haka ake magana.
Ku ne fa da gwamnati, ta yaya za a yi muku cushe?
Kaga wannan magana kana jina ba dan ina magana masu kishi ba. In ka zo ka tafi lambu, akwai Magaji Shehu Bichi. Mutum ne wannan shi kansa wannan mutum Magaji Shehu Bichi a lambu mutum ne mai kirki, mai adalci, wannan iki goyi matasa 100% Dan wannan shine jirgin fito. Wannan ƙungiya mai suna ATM Gwarzo Mobilization, ATM Gwarzo Mobilization, wannan ƙungiya ita kanta ƙungiya take da yaƙi da nuna rashin goyon baya na tafiyar Tigwarzo. Kuma in ka duba ka gani, banda abin ga kai ɗan jarida, ya kamata ai in ana magana Tigwarzo, wallahi mutumin jihar Kano tun in ba ka yi a gaban mutane, in kana gefe na mutane, ya kamata kai kanka ka yaba mun, ka ban jinjina. In kana da kuɗi ma ka yi min liki, saboda magana ce ta Tigwarzo. Tun da ake a arewacin Najeriya ba ministan da aka bawa minista na raɓe. Yanzu wancan da yake so a baya ministan raɓe, he gayi kuma ya gama mutanensa kuri, za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, gashi ko advisor Awa.
An ce fa cewa ya baya so.
To muna fata Allah ya bashi lafiya, shine magana da muke so mu magana yanzu. Amma duk wata magana da za mu yi magana ta natsuwa, ta hankali, ta masu kishi, ba yi magana za mu irin magana da kake tunani ba. Duk mutumin jihar Kano mai hankali, mai tunani, dan Allah dan Annabi, ka ce za a ba mutum minista ka ce wai baya so.
Wannan magana ce taku ta irin yan jarida, magana ce taku irin ta me ake cewa ta a tura me zace ku ka zuga hima, dan wallahi duk ku ne kuka sa wannan surakatan izo ke cewa za a yi maka za a yi wato wallahi ni na fi aikin minista a Najeriya, sai da na fi aiki a jam'iyya. Dan ni wallahi azimin in dai a jam'iyya ce na son tabbatar maka da cewa ni ɗin nan wallahi na fi cancantan minista, dan Tinubu da zai hango irin aikin da ne sai ya haɗa minista biyu da babba da ƙarami. Ina son tabbatar maka da wannan magana, dan jarida. Ka fito ka gaya mutane gaskiya, ka ce mutumin nan bai cancanta bai aiki, mutumin da izo iri iri ya ce shugaban ƙasar mu ga irin abubuwansa ga waye. Ha, sai me kuma?